Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Fatima, kashi na 20, na marubuciya Nana Amira. Idan muka koma Abuja kuwa, rai ɓace Daddy ya ce, "Yaushe za ka dawo, malam?" Ya ce, "Insha Allah ranar Alhamis. Daddy, zan fara biyowa nan maybe." Daddy ya ce, "Imad, kakka ce za ka raina min hankali." Murmushi ya ce, "Daddy, ka kwantar da hankalinka. Zan zo ko ban biyo ba, ina komawa gidan zan taho." Ya ce, "Na dai faɗa maka." Kashe wayar sai yana kallon Momi ya ce, "Ya kusa dawowa ai." Momi ta ce, "To Allah ya dawo da shi lafiya. Amma don Allah idan zai taho ya taho min da Fatima na ganta." Daddy ya ce, "Saboda me? Bai fi saura sati 5 ta dawo nan ba duka, please ki bar wannan maganar kawai." Murmushi kawai ta yi don ta san saboda ransa a ɓace yake ne ta ce, "To na bari, yallaɓai." Tashi ya yi bai sake cewa komai ba ya shige bedroom. Tashi ta yi wajen ƙarfe 10 na safe, kalle-kallen inda ta kwanta ta shiga yi, dafa cikinta ta wanda har sannan yana mata ciwo, amma ba kamar ɗazu ba. Freezer ta buɗe ta ɗauki ruwa ta sha, sannan ta yi sama don kintsawa. Kallonta mai gadin ya yi ya ce, "Yanzu ke da wa za ki je asibitin?" Ta ce, "Ni da ‘yar uwarmu, ka kai ni gidanta please." Girgiza kansa ya ce, "Bari a kira yallaɓai don ya ce kar a kuskura a bar ki ki fita wani waje idan ba makaranta ba." Turo baki Fatim ta yi ba ta ce komai ba. Ya ce, "Bari na je wajen oga." Tafiya ya yi ta bi shi da kallo sai da ta ga ya shige sannan ta yi sauri ta kalli ƙofar. A hankali kamar wata mara gaskiya haka ta buɗe gate ɗin ta fice da gudu. Cikin wayar Imad ya ce, "A'a, kar wanda ya bar ta ta fita in dai ba makaranta ba, kuma ko da makaranta ne idan ai kai ta har a taso a taho da ita." To kawai suka ce sannan ya katse wayar. Da mamaki mai gadin yake kallon wajen da ya bar Fatima tsaye don yanzu bai ganta wajen ba. Sosai ya duba bai ganta ba kuma babu alamunta. Koma cikin gidan ya buɗe ƙofar ya yi waje ya fara tafiya cikin unguwar. Kwata-kwata babu mutane a titin, kowane gida kuma a rufe. Ya kai wani ƙofar gida ya gani da mai gadi zaune kan kujera. Da sauri ya ƙarasa bayan sun gaisa ya ce, "Dan Allah ka ga wata yarinya ta shige ta nan?" Mai gadin ya ce, "Ai kuwa wata ta sanya abaya blue ko?" Da sauri ya ce, "Eh, ita ce." Ya ce, "Wallahi na ganta ɗazu ta shige tana tafiya da sauri kamar ta yi gudu ma. Amma lafiya?" Cikin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa yarinyar nan za ta yi haka?" Magana mai gadin yake masa amma ko jiyowa bai yi ba, shi kaɗai ya san tashin hankalin da za su fuskanta wajen Imad idan har ya dawo ya tarar ba ta nan. Fatan shi ɗaya Allah ya ba ta ikon dawowa da wuri duk inda ta je. Ko da ya shiga gidan babu wanda ya sanarwa cewa ba ta nan. Ya koma ya yi zamansa duk da zuciyarsa fal take da tunani kala-kala. Da gudu Kaltum ta zo ta rungume ta tana sake kallon ta cike da murna ta ce, "Fatima, ke ce da gaske?" Murmushi ta ta ce, "To da fa." Dariya suka yi tare ta ce, "Ina Adda?" "Yanzu ta fita wajen biki, yanzu za su dawo." "Ok," ta ce sannan ta zauna kan katifar. "Wash, wallahi na gaji sosai." Kallon ta Kaltum ta yi ta ce, "Wai daga ina kike?" Ta ce, "Daga gida mana." "Ina yaya Aslam?" Ta ce, "Wallahi ya tafi Katsina, muka je gidan da kika koma muka tarar a rufe, shi ne ma ya tafi." Miƙewa daga kwanciyar ta yi ta ce, "Don Allah fa me yasa ba ku buga min waya ba?" Shiru ta yi nunawa da ta yi babu waya a hannunta. Kaltum ta ce, "Wallahi mun kira ki amma wayar a kashe, shi yasa kawai muka haƙura muka dawo gida. Kina waya da Ammi?" Hawaye ne ya kawo idonta amma ta ɓoye ta ce, "Ran nan na kira ta, please kina da credit a wayarki ki min kiranta."
Ok, ta ce sannan ta ɗauko wayarta ta ringing ɗaya Ammi ta ɗaga. Tana yin sallama Fatima ta ce, "Amina, Amina." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta ma kasa magana, ita kanta Ammi kuka take domin tana matuƙar kewar ɗiyarta. Sai da ta daidaita muryarta sannan ta ce, "Menene haka Fatima?" Sake rushewa ta yi da wani kuka saboda tunawa da ta yi da abbanta da yake yawan ce mata Fatimatu na. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Ammi, don Allah ki dawo Kano kin ji, ba na son zaman gidan uncle. Ki dawo mu zauna a gidanmu kin ji, ya fi daɗi Ammi." Cikin raunin zuciya Ammi ta ce, "Ki yi haƙuri Fatum, ina nan zan zo wajenki insha Allah. Kar ki damu, ki daina kuka kin ji, ki daina rigima." Fatima ta ce, "Amina, ina son na ganki don Allah." Murmushi ta yi sannan wanda yake zubar da hawaye ta ce, "Ni ma haka Fatum, ina son na ganki amma insha Allah zan zo nan kusa." Ammi, amma ba za ki koma ba? Ta ce, "Ai na dawo gidan Fatum ni da rayuwa cikin Kano. Sai na dawo gida ni da rayuwa cikin Kano sai Ubangiji ya hukunta." Sake fashewa ta yi da kuka, Ammi ta ce, "Ya isa haka, ki shiru, ba na son kuka, zan zo shi kenan." Kai ta ɗaga mata ta ce, "To sai kin zo Ammi, kuma so nake ki dafa min dambun shinkafa da zogale da gyaɗa." Dariya ta da ba ta shirya ba ta tana jin zallar rigimar ɗiyarta ta ce, "Insha Allah ran da na zo Kano zan tafi zan dafa miki wannan abubuwan Fatum." Murmushi ta ce, "To Amina, sai kin zo." Ta ce to. Murmushi ta sake yi ta ce, "Ina son ki Amina." Dariya ta ce, "Ni ma ina son ki Fatina." Sallama suka yi sannan ta miƙa Kaltum wayarta. Dariya ta ce, "Yana ga ran da za ki daina shagwaɓa a rayuwarki." Hararta ta ce, "Babu, babu rana kuwa." Dariya Kaltum ta yi ta ce, "Ai shi kenan." Kwanciya Fatima ta yi gefen katifar nan da nan bacci wanda baya mata wahala ya sake ɗauke ta. Murmushi Adda ta yi ta ce, "Ai kin kyauta Fatimatu, amma dai kwana zaki." Gyaɗa mata kai ta yi tana murmushi, dama haka ta shirya. Abla ta ce, "Kin yi kyau abinki amma duk kin rame Fatu." Hararta Adda ta yi ta ce, "Ke kam da gulma, Allah ya shirya." Dariya suka yi su duka sannan suka ci gaba da hira gwanin ban sha'awa. Tun bayan rasuwar Abba sai yau ta sake samun farin ciki irin wanda ake kira farin ciki, domin ji take kamar za ta koma gidansu ta tarar da abbanta da amminta zaune suna jiranta. Fatima kuka? Da sauri ta taɓa fuskarta ta ji hawaye ne ke zuba. Adda ta ce, "Faɗa min lafiya kuwa?" Murmushi ta yi ta ce, "Lafiya ƙalau Adda, kawai abbana na tuna shi yasa." Cike da tausayawa Adda ta ce, "Ayya, Allah Ubangiji ya ji ƙan Ahmad." A cikin sanyi ta ce, "Amin ya Allah." Har wajen ƙarfe 12 ba su yi bacci ba suna hira. Idan wannan ta faɗa sai wannan ta ɗauke, a haka har baccin ya ɗauke su. Banda Fatum wacce take jin ta cikin wata duniya. Tabbas rashin iyaye babu daɗi. Duk irin abin da za ka samu idan har babu iyayenka, to fa ba shi da amfani, haka ba kowa ne zai ƙaunace ka saboda Allah ba duk ƙanƙantar shekarunta. Amma ta naɗe wannan cikin ƙwaƙwalwarta. Ba ita ta yi bacci ba sai wajen ƙarfe 2, haka ma ɓarawo ne ya sace ta. Da safe bayan sun yi da sallar asuba suka fito tsakar gida, Abla ce ta shimfiɗa musu tabarma suka zauna suna ci gaba daga inda suka tsaya jiya. Adda ce ta fito jin hayaniyarsu ta ce, "Tunda kun tashi sai ku nemi abin dafawa. Fatima, me kike so?" Sunkuyar da kanta ta yi tana murmushi ta ce, "Adda, kunu nake so da ƙosai please."
Murmushi irin na manya Adda ta ce, "To shi kenan Kaltum, ki tashi ki kunna wuta, bari ni ma na fito." To, ta ce mata, sannan ta koma ɗakin. Suna gama karyawa suka haɗa kwanukan wanke-wanke suka fara. Yanda suke yi da nishaɗi ya sa ba su wani ji wahalar aikin ba har suka gama gyara gidan wajejen ƙarfe 10, amma sannan suka koma bacci. Da rana Adda ta dafa musu dambun shinkafa wanda ya ji zogale, masha Allah. Kaltum ce ta daka musu yaji mai daɗi suka zauna yanda suke cin dambun shinkafar. Ni kaina sai da yawuna ya tsinke, musamman Fatima, don ba ƙaramin ci ta masa ba, don sai da ya fice a kanta tsabar irin cin da ta masa. Kwana 3 ta ɗauka a gidan Adda, ta ji daɗi sosai, ta dawo asalin Fatimanta kafin abanta ya rasu. Rayuwa mai daɗi cikin gidan Adda da taimakon su Kaltum, wanda ko da yaushe take sake jin ƙaunarsa a ranta, kasancewar ranar Juma'a ƙarfe 7 suka gama aikin gidan. Suna zaune tana kallon wayar Kaltum, shiru ta yi sai kuma ta ce, "Yau yaushe ne?" Kaltum ta ce, "Juma'a, ko kin manta?" A firgice ta miƙe ta ce, "Na shiga uku na." Miƙewa ita ma ta yi tana kallonta ta ce, "Lafiya Fatima?" A rikice ta ce, "Gida zan tafi yau, uncle zai dawo." Da mamaki ta ce, "Wani uncle kuma?" "Ba za ki gane ba, kawai tafiya zan yi," ta ba ta amsa. Waje Kaltum ta yi don kiran Adda, don ita ba ta gane abin da Fatima ke nufi ba, a hankali ba ta gane me take nufi ba. A hankali yake sauke ajiyar zuciya lokacin da motocin nasa suka fara fakin cikin gidan. Fitowa yana sanye cikin wata suit black kala, gashin kansa a tafke da ribbon. Sosai ya ƙara kyau da fari abinsa. Salma ce ta fito cikin wata abaya baƙa, ta yi kyau har ta gaji, kana ganin su ka san a wuce suke abinsu. Da sauri ya ƙaraso wajen ya rungume shi yana murmushi ya ce, "Welcome back Imamuddin." Dariya ya ce, "Na gode bro, fatan kana lafiya." Murmushi Jawad ya ce, "Alhamdulillah, ina Fatum kuma?" Sakin sai ya ce, "Ai dama ba tare da ita na tafi ba, ko ka manta jaraba take." Da mamaki Jawad ya ce, "Wai ita kaɗai ka bari cikin gidan nan?" Gyaɗa masa kai ya yi Jawad ya ce, "Amma ka yi ganganci." Murmushi kawai ya yi sannan ya ɗauko wata ‘yar teddy bear milk da ratsin ja. Kallon Jawad ya ce, "Wow, amma ta yi kyau, doll ɗin wace?" Kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, "Fatima." Da sauri Jawad ya kalle shi. Dan tun da suke bai taɓa jin ya ambaci sunanta ba sai yau. Murmushi ya ce, "Tsaraba ka siya mata kenan?" Ya ce, "Eh. Na ganta ne a wani mall da na shiga, shine ta bani sha'awa. Shi yasa na ɗaukar mata." "Ok," Jawad ya ce sannan suka shiga falon. Sai da suka huta sosai sannan ya ce, "Salma, kira min ita." "Ok," ta ce sannan ta bar wajen kusan minti 5. Ta dawo tana kallon su ta ce, "Ba fata nan." Ya ce, "Kamar ya? Kin duba?" Gyaɗa mishi kai ta yi ya ce, "To ina ne inda za ta je da safen nan?" Tashi ya zuwa apartment ɗinta, Jawad yana biye da shi, babu inda ba a duba ba amma babu Fatima, babu alamunta. Babu alamun ma da mutum da yake zaune a ɗakin. Da sauri ya fito zuwa compound ɗin gidan, wani socket ya danna, nan da nan jiniya ta cika gidan. Cikin minti 2 duka masu aikin suka hallara. Kallon su ya ce, "Ina Fatima?" Shiru suka yi domin sai daga baya mai gadin yake faɗa musu cewa ta bar gidan. Cikin faɗa ya ce, "Ina magana kuna wani kallo na. Na ce ina yarinyar da na bari cikin gidan nan?" Shiru duka suka sake yi sai boss ɗinsu ne ya fito a hankali ya fara magana kamar haka. "Sir, dama yarinyar ta tambayi za ta asibiti kamar yadda muka sanar da kai a sannan, to kafin ya koma ya tarar ta gudu ta bar gidan, kuma tun ranar ba ta sake dawowa ba." Wani irin kallo Imad ke bin su da shi kafin ya kalle shi ya ce cikin ɓacin rai, "Dama haka shine aikinka? Abin da na ɗauke ka ka yi kenan? Yanzu ku tsaya, ta ina kuke son na fara neman 'yar mutane, daga ina zan fara?"
Ko kuwa yawo zan shiga yi cikin gari ina neman ta, saboda rainin hankali da ta ɓata aka kasa samun wanda zai kira ni ya sanar da ni kwana 4 ba ta gida. Amma shi ne kuke zaune hankalinku kwance kuna cin abinci ku kwanta. Kwafai ya ce, wallahi zan koya muku. Maganar ce ta maƙale masa dalilin Fatima da ya ga ta shigo hannunta riƙe da jaka. Banda faɗuwa babu abin da gabanta ke yi. Ta san yau Ubangiji ne kaɗai zai hana shi ya kashe ta tsabar duka. Yanda zuciyarta ke rawa haka ilahirin jikinta ma ke rawa, ta ma kasa kallon shi. Jawad ne ya zo zai je wajenta, Imad ya jawo hannunsa ya dawo baya har sannan kuma bai ɗauke idanunsa daga kanta ba. Yanda ka san wani zaki haka yake tafiya direction ɗin da take tsaye, sosai bugun zuciyarta ya ƙaru, tsananin fargaba da tashin hankali su ne cikin idanunta. Tabbas ta yi nadamar zuwa gidan Adda da ta yi wannan kwanakin ba tare da ta sanar da shi ba. Hucin mutum da ta ji ya sa ta tabbatar da ya zo gabanta, rintsa idanunta ta yi ta tsuguna kan ƙafafunta, ta haɗe hannayenta biyu alamar roƙo. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam.